أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله, والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد, فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ita nada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Lahadi, 9 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442, wanda ya yi daidai da 27 ga watan Septemba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan mu manta ba, 'yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratu Al-Baqara. Karatunmu da ya gabata ranar Alhamis kenan ko? Mun kwana a cikin shafi na 23, a kuma ƙarshen aya ta 152, faɗansa maɗaukakin sarki: fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Wanda ayo bisa ƙarfi kun Allah ta'ala za mu tashi kan doron ayata 153: ya ayyuhal ladhina amanu ista'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirin, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Kuma
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Na'am. Haka.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Suwaye arma?
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Na'am.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala yake rayi bayansa mu'mine, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ista'inu bis sabr, ku nemi isti'ana, ku nemi taimako da agaji da gudunmuwa da abin da ya shafi haƙuri. Ma'ana ka yi fata, ka yi kwaɗayi, ka yi addu'a, ka roƙa a wajen Allah subhanahu wata'ala ya lazimta maka haƙuri, sannan ya tabbatar da kai game da abin da ya shafi sallah. Idan ban manta ba, a baya can mun mutu wata aya mai sunan wadda aka karanta, wasa'inu bis sabr was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, ko Kaga can aka ce wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Nan kuma yake ga maka ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirin. Haqiqa Allah na tare da masu haƙuri, Allah kai tare da mu. Yan uwa, mu yi haƙuri. Duk abin da zaka yi a rayuwa, idan baka da haƙuri ba za ka yi nasara ba. Haƙuri shine mataki na nasara. Haƙuri shine wanda ba a taɓa yin sa aka yi asara ba. Duk wanda kaga bai ci gajiyar haƙuri ba, to tabbas ɗan kaɗan yayi. In kau kayi yadda ya dace, kayi mai yawa, insha Allah ta'ala ka ci gajiyarsa. Allah ka ba mu haƙuri, ka ƙara mana haƙuri, ka ba mu juriya, Allah ka tabbatar da mu. Allah ta'ala ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Da ɗai rana kar ku kuskura ku dinga kiran waɗanda suka yi shahada, suka rasa rayukansu don ɗaukaka kalmar Allah a matsayin matattu. Ina wani? A ce ai ya mutu. Wani fa ya mutu, wani fa ya mutu. A'a, Allah ce ku a matsayin ku na mu'minai bai kamata ku riƙa furta irin waɗannan kalmomi ba. Bal Allah ce a'a, ahya, rayayyu ne inji Allahu. Kaji fa Allah ce maka suna da rayuwa, sai dai me yaya rayuwar take? Walakin la tash'urun, ba ku da ilimin sanin yaya suke tasu rayuwar, amma tabbas suna da rayuwa. Kamar yadda za mu taras nan gaba, wala taqulu wala tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Allah ta'ala ce kar ka yi zaton, kar ka sa ran, kar ka yi tunanin waɗanda ake kashewa don ɗaukaka kalmar Allah, kar ka yi tunanin su ɗin a matsayin matattu ne. A'a, Allah ce a'a, su ɗin rayayyu ne, ana ma azurta su, ana ciyar da su a wajen ubangijinsu. Har kullum suna jin daɗi, suna walwala, suna annishiwa bima atahumullahu min fadli, da abin da Allah ya damƙa masu na falalarsa. Kaga kenan wani shi ke gwada maka mutanen kirki waɗanda suka samu shahada, rayukansu suna cikin ni'ima da natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ta'ala ka azurta mu da samu. Allah ta'ala ce wa la, ba ka ji ba, wa la nabluwannakum, tabbas, ka ji fa, tabbas. In kuma ka je wajen su mala ce maka wallahi, imana lamul qasami, wala wallahi nabluwannakum, sai mun jaraba ku, sai mun gwada ku, sai mun tantance. Ka gane ai, sai an yi gwaji irin na dafi, sai an gwada, sai an tankada, sai an rauraya, sai an rege, sai an tace, sai an tsame, sai an mayyaze. Dan uwa, ba haka kawai za a ƙyale ba. Wala nabluwannakum, Allah ce za mu ci gaba da jaraba ku da me? Bishayi, da wani abu. Ka ji fa, wani abu, wani abu, wani abu, wani abu, wani abu na me? To ya Allah, sai Allah ce min al-khawf, na tsoro. Tsoro waye ba ya ciki yanzu? Tsoro, in dai ba ka cikin tsoro na harin dan fashi da makami, kana cikin tsoro na masu sata shanu. Idan ba ka tsoron su, kana tsoron yan Boko Haram. Idan ba ka tsoron su, kana tsoron yan kaza. Idan ba ka tsoron su, kana tsoron kaza. Kai a gama ma duka, talauci ma kansa ya ishe ka a koba. Kullum tunanin ka yaya yaya yaya, bi shay'in min al-khawf, tsoro alaji a hana ma zaman lafiya. Idan an jarabce ku da tsoro, me zai biyo baya? Wal ju'i, yunwa alaji, yunwa ai ta yi sauƙi ko? Allah ya sauwaka. Yunwa, yunwa, alju'. Kaga waɗannan ababen guda biyu, idan al'umma ta aminta da su, to shikenan an riga an sha. Naka ce ba tsoro, babu yunwa, to kuma zaman lafiya ya zo. Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kaga ababe biyu ne ya masu, ya amintar da su daga tsoro, ya kuma ciyar da su daga jin yunwa. Sai yake goranta ma Quraysha kan wannan ni'ima. To yau gashi tsoron ya dabaibaye al'umma, ga yunwar ana ta fama da ita, wa naqasin min al-amwal, ga tawaya ta dukiya.
Alaji wani jarinsa ya yi ƙasa, alaji wani jarinsa ya yi ƙasa, shehi wani shi ma sai a hankali, wane wane shi ma sai a hankali. Wal anfus, ga rayuka alaji. Gari kaza an zo an kashe mutum 10, gari kaza an zo an kashe 30, can kuma an kashe 40, nan an kashe 50. Yan ta'adda sun kai hari sun kashe jami'an tsaro guda kaza. Ana yi ko ba a yi? Duka tawaya ce ta al'anfus. Wani ƙasmin al'amwali wal anfus kenan. Was samarat, amfanin gona alaji gashi nan, abin sai dai illa ma sha Allah. Amma dukkanin waɗannan ababe Allah ta'ala ce wa bashirus sabirin, ka faranta ran masu haƙuri. Ba ka ji ba? Can an ce ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin, ko Allah na tare da masu haƙuri. Nan kuma da ya ce zai jaraba ku da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ƙarshe sai ya ce a faranta ran masu haƙuri. To su waye masu haƙurin? Waɗanda fa Allah ke tare da su fa. Su waye Allah ke tare da su? Su ne allazina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda duk lokacin da ɗaya daga cikin waɗancan fitintunu suka ritsa da su, qalu sukan ce inna lillah, dama mu bayin Allahu ne, mallakar Allahu ne, wa inna ilaihi raji'un, kuma komai daren dadewa zuwa ga Allah za mu koma. Ma'ana dan ya karɓa abin da ya ba mu babu komai, dama shi ya bayar. Ba kamar kai ba ka je ka yi ta cance kwato, ka yi ta hayaniya da hayagaga, kana ta kai kukan Allahu, ai ba a ci ba tun jiya, shekaran jiya ma ba a ci ba. Kuma wallahi wasu batutuwan da ake yi kawai ana ƙari ne. Wanda ke ga maka bai ci ba tun jiya, kai da kaga idan shi kai kasan cewa ya ci. Wallahi da ka gan shi kasan ya ci. Ai wanda bai ci ba tun jiya ina bai iya ga maka bai cin ba ai. Wanda ita ce gaskiyar magana. Ƴan uwa, a riƙa godewa Allah subhanahu wataala. Lalle akwai kunci da kuntata kan, amma kuma yawan kai complain, yawan kai koke, yawan kai ƙara na Allah subhanahu wataala wajen bayi, bawa ba abin da zai iya ma dan uwa. Wani ma jira yake sai ka gama ga masa kakaf, he ci to ai sai dai ka haƙuri, ni ma sai a hankali. Allah Allah yake ka tashi ka ƙara gaba, kana wuce ya ce yanzu wane ya ban nan, rabon shi da abinci kwana 3 kenan. Mun fahimci abin dan uwa, ka yi ta haƙuri, ka yi ta haƙuri, ka maida ma wanda ya jaraba ka. Allah ta'ala ka yayi mana jarabawa. Allah muna cikin jarabawa, Allah muna cikin gwaji, Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa, Allah ka ba mu ikon tsallakewa wannan yankuna namu da muke cikin wannan yanayi da wannan hali. Allah ta'ala ka yaye mana. Allah ta'ala ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Masu irin waɗancan halaye su ne waɗanda albarkoki suka tabbata a kansu, ga kuma rahmata Allah subhanahu wataala. Wa ula'ika humul muhtadun, kuma ire-iren waɗancan bayi Allah ta'ala ce su ne waɗanda suke shiryayyu. Allah tabbatar da mu akan shiriya. Na'am.
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Kuma
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Kuma Jazakumullahu khairan. To ga Safa, da kaji Safa to kaji me? Kaji Marwa. Safa da Marwa nan wajen Sokoto suke ko? Wajen ina ne? Wajen Borno ne? Wajen ina ne? Da kaji Safa da Marwa ana maganar Makkatul Mukarrama ko? Ba daɗe wannan muka ƙare magana kan abin da ya shafi ƙibla. Ka gane ai ƙibla, aka ce ƙibla kana magana Ka'aba ne ai. Tun ai maganar Ka'aba dole ai maganar Safa da Marwa, duk wurare ne na ibada. Allah ta'ala ya gwada mana yadda bayinsa guda biyu Ibrahimu alaihi salatu wassalam da Da ɗansa Ismailu suka gina Ka'aba, suka roki Allah subhanahu wataala ya nuna musu yadda za su yi bauta. Allah kuma ya nuna musu. To yaya abin yake? Shine Allah ke karanta mana. Allah ta'ala ce inna safa, lallai dutsen safa, safa din dutse ne, wal marwata, da dutsen marwa, min sha'airillah, na daga ababen da zaka gani ka gane cewa akwai Allahu, kuma zaka zo ka yi ibada a wannan wurin da niyyar bauta wa Allah, ba bautar shi dutsen safa ba ballantana marwa. Mu kula mu gane, idan yau ka samu wani dutse ka aje ɗaya wajen ɗan ɗagoro, ka gane ai, ka aje ɗaya can wajen ina ne, eh, wajen ƙofar sauri, kana kai komo tsakaninsu, to ya ce kana bauta ma waɗannan duwatsun ne, ƙila haka ne ko? To amma ga duwatsu guda biyu, dutsen safa da dutsen marwa, a je a hau a tsaya a wajen a roƙi mai abun, kuma Allah ake roƙo ba kowa ba. Ka gane ai, ba su ake bautawa, ana bautar Allahu ne. Yadda ka san Ka'aba ne, wanda ya je gaban Ka'aba ya tsaya ya kalli Ka'aba ya sallah, ba wai ita yake bautawa ma ba fa, wa yake bautawa? Allahu ne. To lalle dutsen Safa da dutsen Marwa alamomi ne na ibada ta Allahu subhanahu wataala. Dukkanin wanda ya je haji, idan bai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba, to yayi aikin banza. Wannan shine kaidar. Faman hajjal baita, Allah ta'ala ce duk wanda ya ziyarci ya hajjanci wannan ɗakin awi aitamar ko kuma ya je umara, fala junaha alaihi, wajibinsa ne, ka gane ai, wajibinsa ne an ya tsawafa bihima, yayi tawafi, yayi sa'ayi, ya kai ya komo tsakanin Safa da Marwa. Daga ina ake farawa? Daga Safa. Idan ka ɗauka daga Safa ka je Marwa, idan kai kayi nawa kenan? Kayi ɗaya. Idan ka dawo Safa, biyu. In ka koma Marwa, uku. In ka dawo Safa, huɗu. In ka koma Marwa, biyar. In ka dawo Safa, shida. Da ka koma Marwa kayi me? Kayi bakwai. Iya abin da Allah ya ɗora maka, wanda annabin Allah Ibrahimu da ɗansa Ismailu suka yi kenan na ƙa'ida shari'a. Abinda ka ɗora a sama wannan kuma ya rage naka. Allah sa an gane abin da yake nufi. Fala junaha alaihi an yatawafa bihima, yayi dawafin nan guda bakwai na ka'ida. Wa man tatawwa'a khairan, wanda yayi ƙari na alkhairi, ma'ana bayan yayi bakwai din ya ƙara wata bakwai, ya ƙara wata bakwai, ya ƙara wata bakwai, wannan nasa ne, ƙari ne na alkhairi. Fa inna Allaha shakirun alim, lalle Allah shakir, zai gode ma aikin da ka masa, alimun, ya san adadin abin da kai. Allah ya sani. Ka fahimci abin? Allah ya sani, Allah ya sani. Taɗawu'i a cikin me ɗawafi ko a cikin sa'ayi duka ana yi. Allah ta'ala ka bani ka bani ba ka ba mu ko? Allah ka ba mu ikon yi. Eh, Allah ka bani ikon yi. Amma sai an daure fa, sai an daure ga wanda Allah ya kaddara ma zuwa. Karkaci da kayi wannan ka gama ka zo ka kwanta kai ta hutawa. Shi hutu akwai inda ake hutu. A duk duniya ba inda ake dawafi da sa'ayi sai ina? Sai Makka. In so samu ne idan ka je can dawafinka ya fi sallaka yawa. Eh mana, dawafinka da sa'ayinka ya fi su fi sallolinka yawa. Saboda me? Sallah a nan cikin masallaci ana yi ai. Duk muna yi, yanzu muka gama magarib. Kafin magarib ɗin haimai kai da muka yi nafiloli. Haka ne kuma haka ba? Bayan mun gama mun abun nan kuma za mu isha'i kuma za mu ƙara abubuwa. To amma dawafi a ina ka isa kai shi in ba can ba? Babu. Ka gane ai. Saboda haka idan so samu ne dawafinka da sa'ayinka yafi komai yawa, dan can ne kaɗai za ka yi Allah ya karɓa. Idan ba Makka ba ko Madina ka je kai dawafi da sa'ayi bai yi ba. Ka gane ai, ba inda za ka yi ai. Ina za ka yi? Allah sa an gana ba ne nake nufi. Ƴan uwa, a dage, a dage, a dage. Kaga ko nan Sokoto ma, ko Sokoto kaga in banda aka hikima shi ma wallahi da dawafi za a riƙa yi. Wallahi da dawafi za a riƙa yi. Amma hikimar da Allah ya taimaka sai Allah sa aka dan abun nan. In ka zaga sai kaga an toshe ƙofar inda hubbari i sai ka dawo, sai ka koma can, sai kuma ka ƙara dawo. Ka dai ba dai zagayen kake ba, amma dai zubin yayi kama da can. Allah ƙara mana imani. Allah ka iya mana da iyawarka.
Faman tatawwa khairan fa inna Allah wa man tatawwa khairan fa inna Allah shakirun alim. Wanda yayi ƙari na alkhairi, to lalle Allah mai godiya ne kuma ya san aikin da aka yi. Allah ta'ala ka samu yi dan kai. Allah ta'ala ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat. Innal ladhina yaktumun, lalle waɗanda suke ɓoye ma anzalna minal bayyinat, abin da muka saukar na hujjoji Alaji, bayanai waɗanda ke bambance tsakanin daidai da aka san haka, wal huda, da shiriyar mu, waɗanda suke ɓoye su, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab. Allah ce bayan mun yi bayanin waɗannan ababe a cikin littafin da muka saukar, ula'ika yal'anuhumullah. Allah ce ire-iren waɗannan Allah yana ɗebe masu karama, Allah yana la'antar su, Allah yana tsine masu albarka. Sannan wa yal'anu humul la'inuna, masu tsinuwa ma suna tsine masu. Ka gane ai, alla'inu mai tsinuwa, la'ana ya tsine ko, yal'anu yana tsinewa, illa'an. Ka gane ai, la'anahu Allah, yal'anu yana tsine mashi ko, il'an wal'anhum la'anan kabira ko kathira ko. Ka gane, la'ana yal'anu illa'an la'inun. Ka gane, la'in mai tsinuwa, mal'un wanda aka tsinewa, mal'unina tsinanu kenan, tambadaddu. Ka gane ai, ka gane kalmar. To alla'inun masu tsinuwa, ulaika alaihim la'anatullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Zamu iske nan gaba da dewa ko alla'inuna kenan. Bayan Allah ya tsine ma waɗancan karama, sannan masu tsinuwa ire-iren mala'iku da annabawa da mutanen kirki duka su ma suna ɗora masu akan tsinuwar. Allah ji ina zaka, Allah ina zaka, habba ya zaka yi da wannan tsinuwa? A ce da Allah ya tsine ma karama, mala'iku sun tsine maka, annabawa da waliyai da ire-irenmu. Ka gane, duk mun ci Allah ya watse ma karama, to ina zaka? Allah sauwaka. Illal ladina tabu. Wai ka san abin da yasa wai aka masu wannan tsinuwar? Saboda gaskiya ta zo ba sa so a gane gaskiyar. Kuma duniya in kana neman dan adawa, dan bakin ciki na ƙarshe shine wanda bai so a gane gaskiya. Shi wannan fada Allah yake fada. Duk in an gane gaskiya, girman wa za a gani? Za a ga girman Allah. Shi kuma wanda ya ɓoye gaskiya bai so a ga girman Allah ne, bai so a ga girman Allah. To kai kuma da baka so a ga girman Allah, ya za mu ga girman ka? Ka ji fa Allah ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjojinmu da shiriya, min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab, bayan mun yi bayanin sa dalla dalla a cikin Qur'anin nan, suka ɓoye suka kima al'umma bayani su gane dai. Allah ce ulaika yal'anuhumullah, ko ulaika yal'anuhumullah, ire-iren waɗannan Allah na tsine masu, wa yal'anuhumul la'inun, kuma masu tsinuwa ma na tsine masu. Malam, wannan fa ana yi da malamai ne fa, ana yi da malamai. Duk wanda ya san gaskiya ya ɓoye gaskiya yana cikin la'antar Allah. Wannan ƙa'ida haka take. Kai ma da ba malam ɗin ba, akwai gaskiyar da Allah ya baka, ka kuma san gaskiya ce, idan ka ɓoye ta kai ma kana daga cikin waɗannan waɗanda za su samu fita. Allah ta'ala ce illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara abin da suka ɓata, wa bayyanu, ba ka ji ba, suka yi bayani abin da suka ɓoye. Shi ƙa'idar ilimi ba za ka zo ka ce kawai ka tuba shi kenan ba kai shu'a, sai ka ce abin da na faɗa jiya ba daidai ba ne, yau shi ne daidai. Ka gane abin fa? Illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, bayan sun tuba, wa aslahu, suka gyara aikin da suka ɓata, wa bayyanu, suka zo suka yi bayani abin da suka ɓoye jiya. Sai ka fitar da shi, sai ka fitar, sai ka yi bayani, ka ce jiya ba haka ba ne, yau ne haka. Abin na faɗa jiya ba haka ba ne, yau ɗin shi ne. Jiya muna kan santsi, yau kuma muna kan tsauri. Ka gane ai?
'Yan uwa, a ji tsoron Allah. 'Yan uwa, musamman malamai, a ji tsoron Allah. Wallahi akwai mas'uliya a duk duniya. Babu waɗanda Allah ya siffanta cewa abin da suke ci kai tsaye a bakin su wuta ne sai mutum biyu: mai cin dukiyar maraya da malamin da ya ɓoye gaskiya. Ɓangaren abin da ya shafi dukiyar maraya ce, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Lalle masu cin dukiyar marayu akan zalunci, Allah ce abin sani kawai abin da suke ci ma cikunan su wuta ne. Allah ce kuma da sannu za su shiga wuta. To shi na malamai fa, ya ayar take? Na'am, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalilan ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nara. Imana kaji abin da Allah ya faɗa. Lalle waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na hujja na alƙur'ani, kuma suna musanya shi, suna sayar da shi da wani abin duniya wanda yake ɗan kaɗan, Allah ce ba abin da suke ci cikunan su face wuta. Wuta. Wallahi duk wanda zai ɓoye gaskiya a matsayinsa na malami don wani abin duniya, duk abin da zai ci wuta ne, in ji Allah. Ka gama sa rigar, wuta ce. Ka gama hawan motar, wuta ce. Ka gama menene, duka dai wuta ce, makomar wuta. Allah ka mana tsari. Akwai khadar, akwai khadar. Allah ta'ala ka fushe mu. Shi yasa a dai ƙoƙari a sauke nauyi kawai, illa iyaka. Idan ka tashi isarwa, dan uwa, kar ka kalli kowa, kalli wanda ya dora ma. Karka kalli kowa, kalli wanda ya kallafa ma. Karka kalli kowa, kalli wanda ya kallafa ma. Shi wanda ya baka ya san zaka iya. Idan ka biye ma kwadayi, to zaka je tidin me, zaka je ka sauka tashar wulakanci. Idan har ka hau motar kwadayi, to za ta sauke ka ne tashar wulakanci, dole ne. Shi Allah da ya baka ya san zaka iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Malamai, a ji tsoron Allah. Yanzu fa kaso 75 cikin 100 na rudin da duniya take ciki dalilin malamai ne. Kaso 75 cikin 100, har ga Allah. Don me yanzu an maida malintar ma ita kanta shikenan dai, shikenan dai, shikenan dai. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Allah ka sa mana mafita. Allah ka yaye dukan damuwa. Allah ta'ala ka taimake mu mu iya sauke nauyin da ka dora mana. Fa ulaika atubu alaihim. Allah ya ce waɗanda suka tuba, suka gyara, suka yi bayani, Allah ya ce zan karɓi tuban su. Wa ana tawwabur rahimu. Allah ce ni din fa ni ne mai karɓan tuba kuma mai jin kai. Allah karɓi tuban mu, ka ji kanmu. Na'am.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Na'am. Kuma
وإلهكم إله واحد.
Na'am.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Jazakumullahu khairan.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيي به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Na'am. Jazakumullahu khairan. Ga alama aran mayo akwai zafi. Eh, ina sa waigin amma hide ya tsallake. Ina masha Allah, Allah shi ba da lada. Allah ƙara lafiya, Allah ƙara imani da wadata. Allah ta'ala kaman arzikin cika da imani. Allah ta'ala ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, kila akwai bishara.
Ana mako ta uku ce. Na'am. Na'am. Eh, innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafurta, wa matu wa hum kuffarun, har suka kuskure suka mutu suna kafire ba su tuba ba. Ya salam. Suka mutu suna kafire ba su tuba ba. Allah ce ula'ika alaihim la'anatullah, ire-iren waɗannan la'antar Allah, tsinuwa da nisa daga rahamar Allah subhanahu wataala ya tabbata a kansu. Wal mala'ika, tsinuwa da la'antar mala'iku ta tabbata a kansu. Wan nasi ajma'ina, da sauran mutane kwata suna tsini masu albarka. Adadin kwana nawa za su yi cikin wannan la'anta din? Allah ce khalidina fiha, za su ci gaba da dawwama cikin waccan la'anta din. La yukhaffafu anhum al'azab, Allah ce ba a sassauta musu azabar nan, wala hum yunzarun, sannan ba a daga masu kafa, azabar kawai ci gaba take kullun, hauhawa take kullun, karuwa take, ba wai raguwa take ba. Allah ta'ala ce wa ilahukum, lallai abun bautarku, wa ilahukum, lallai Allahn da ya cancanci bauta, ilahun wahidun, abun bauta ne kwara ɗaya ta lintal, shine Allahu. Duk wanda ya bautawa wani Allah ba Allah ba yayi asara. La ilaha illahu, babu wanda ya cancanci abauta da gaskiya a cikin sammai ko ƙasai face shi. Ar-Rahmanu Ar-Rahimu, Allah shine mai rahama mai jin ƙai. Allah kama na rahama ka ji kanmu. Inna, Allah ce lallai ka sani, fi khalqis samawati wal ard, a cikin lamarin halittar sammai da ƙasai, a cikin halittar mene? Sammai da ƙasai. Ka daga kanka dan uwa ka kalli sama, ka kalli ajaibu, irin ababe na mamaki da Allah ya zuba a cikin sararin samaniya na me riƙe ta, wai me riƙe ta? Ka kalli ƙasa, iya ganin ka dai ga ta nan, iya haƙanka dai baka wuce ta. Ka gane ai. Waqtilafi al-laili, da sabanin dare, sabanin dare wannan hari da wuni. Awa 5 da ta wuce ne muna cikin wuni, yanzu ko muna cikin mene? Muna cikin dare. In ka ibo wasu awoyin da dama nan gaba kuma mun bar daren inda rayuwa akwai abun kula. Wal fulk, Alaji ga jiragen ruwa, jiragen ruwa fulk allati tajri fil bahr, waɗanda ke kai komo a tekuna. Alaji ka kalli jirgi, ka kalli jirgi kaga ikon Allah. Suna kai komo bima yanfa'un nas, da abin da ke amfanar mutane. Abin da ke cikin jiragen nan fa kayan amfani ne na al'umma. Daga abin da za su ci, sai abin da za su hau, sai abin da za su sanya, sai abin da za su sai abin da shi ne fa. Duk abin da ka kalli jirgin nan, imma da ya kasance sutura ce ya ɗauko, ko me, ko abinci ne ya ɗauko, ko me, ko abun hawa, motoci ko babura ko menene, ko ma dai menene, kayan amfaninka dai ne, amfaninka ne kai ɗin amfaninka ne, bima yanfa'un nasa. Amma da girman sa na kai komo a doron ruwa a wannan lokacin da za ka jaraba sa'a, kaga ka tsaya, tunda kai ma ɗan baiwa ne, ka tsaya ko sai ciki. To Allah ka raba mu da ciki. Allah ta'ala ka ƙara mana imani. Bima yanfa'un nasa wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in. Allah ce lallai abin da Allah yake saukarwa na daga ruwa, daga sararin samaniya. Ruwan fa ka taɓa ganin matattararsa? Idan ka ga hadari, shin ka taɓa ganin hadari ya taho rigirgi zai yi ƙasa saboda yarin jaya? Iko Allah ne fa kawai fa ke ruwan nan fa. Ikon Allah shi ke ruwan nan fa. Duk wani wanda zai ga maka ayi kaza ayi kaza ayi aiwa, shi wanda yayi bayanin, ai wane yayi bayani, wane shi wanda yayi bayanin kafin ayi shi fa ana ruwa fa. Haka ne ko ba haka ba? Kafin a yi shi ana ruwa. To bayan an yi shi ne sannan kuma zai zo ya ce mana ga yadda ake ruwan.
Allah sa an gane. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da abin da Allah ta'ala ya saukar na sama, na ruwa daga sama. Ruwa mu dai nan ga alama ya dan mana kaura ko? Ga alama ya dan ja baya, amma inda muka baro jiya ko kuma yau, alaji ruwa ake ta kwadawa, masha Allah. Allah ɗaya gari banban garin Gombe. Jiyawar haka muna can ciki an yi ziyara, mun ziyarci ƴan uwa makaranta alƙur'ani. Mun je tsangai Gwani Sani, mun ga maza arama. Eh, mun ga maza masu ba ƙur'ani bauta, masu wa ƙur'ani bauta. Ina kuka fito hidima wa ƙur'ani, ina za ku hidima ƙur'ani? Allah ta'ala ka ƙara mashi lafiya. Kai da ka gan shi ka san akwai lafiya, wallahi malam tangararam tangararam malam. Kai, ga shekaru ga lafiya, ga shekaru ga lafiya ga albarka. Ƙur'ani ne fa, wallahi billahi duk wanda ya riƙe ƙur'ani sai yayi albarka. Kowaye ka riƙe alƙur'ani ya ishe ka komai, ya ishe ka komai. Alƙur'ani ya ishe ka komai, ba za ka wulaƙanta ba. In ka ganka da ƙur'ani cikin wulaƙanci, to ka binciki wani riƙo kama ƙur'anin shine kawai, wani riƙo ka masa. Ka je ka ga zunzurutun ruwan matasa ga sunan malam, kawai kowa duk wanda ka gani nan ba ya je neman wata shaida ba ne, ba wai certificate yake ko menene ba, shahada ilmiya azuriya, ka gane shahada ta ilimi ta zurba ita suka je nema ba. Duk wanda ka gani nan kokarinsa shine ya zai hada tilawarsa ta alqur'ani, yaya zai rubuta alqur'ani, yaya zai hidimta ma alqur'ani. Burin su kenan, fatan su kenan. Kai, Allah ka ƙara ma waɗannan bayan Allah lafiya, Allah ka ƙara masu aminci. Shi yasa har a hakan ma akwai aminci alaji, wallahi a garin a hakan, wallahi ina ga maka, ka ga dai muna Katsina ko? To Allah ya sawaka. Da ana transfer, da wasu sun yi transfer, ka gane ai. Wallahi malam alhamdulillah, gaskiyar magana ni dai kam irin yadda na gana hidima da Qur'ani malam, abin ya burge ni sosai, abin ya tayi min da hankali, ya tsuma ni. Ƴan uwa kuma masha Allah, eh, a ƙara zage damtse ƴan uwa, tashi ayi karatun nan, a tashi ayi karatun nan, a tashi ayi karatun nan. Duk iyayenmu ga sunan sun kwashi iyayensu suna can ana ta zuba kwami. Ga dai malam nan zaune, gashi zaune bayanmu, akwai yaron wajen sana can Isa, ana ta kwamawa. Kai ka riƙe naka ko? Baka so ya wahala ko? Baka so ya wahala ko? Ci gaba da rikewa. Rike, riƙe. Kai zaka yarfar da kanka wallahi. Ni ke ga maka wannan, riƙe. Allah ta'ala ƙara mana imani. ‘Yan uwa, ƙur'ani na tashi da gaske, a tashi da gaske, a tashi da gaske. Babu abin takaici irin wanda ya ce ya yi imani da Allah da annabi da alƙur'ani bai iya karatun alƙur'ani ba. Wani akwai takaici, akwai takaici na ƙarshe. Aikin me kake baka iya karanta alƙur'ani ba? Aikin me kake yi? Menene gabanka wanda ya fi ƙur'ani? Me ya fi maka ƙur'ani? Har kana da wani lokacin zaka ce zaka bata, wai kana da hidima, wace hidima gare ka ta wuce ta alƙur'ani? Ɗan uwa, ɗan uwa mu tashi, ɗan uwa mu tashi, ɗan uwa mu tashi, a wanke allinin nan eh mana, a koma tsangaya. Allah ta'ala ka dafa, Allah ya ƙara masu lafiya. Mun gaisa, ya ce a gaida ƴan uwa baki ɗaya. Eh, ya ce yana gaisuwa ga dukkanin ƴan uwa, ina gaisuwa, na kuma karɓo alƙawari gashi kuma na isar insha Allah ta'ala. Fata Allah ta'ala ka mana ƙarko irin nasu, Allah ka ƙara mana lafiya irin tasu. Kai dai ka san yadda yake, wanda ya sani shi ya sani. Wanda ya sani shi ya sani. To su can saboda albarkar Qur'ani ga ruwa can na ta sauka alaji, ruwa na ta sauka, albarkar Qur'ani, ga nono alaji, masha Allah, ga abubuwa ba sai an tona ba ai ko. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da abin da Allah ya saukar na ruwa daga sama, Allah ya ce fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha, sai Allah ya rayar da ƙasa da shi bayan mutuwar ita ƙasar.
Wa bassa fiha, Allah ya daidaita, ya yada, ya watsa, ya barbada fiha a cikin ita ƙasar min kulli dabba, na daga dukkanin wata dabba. Duk wata dabba da ka sani to ta Allahu ce, da wadda ka sani da wadda ma baka sani ba, kuma haka ƙare rayuwarka wata ba za ka santa ba, kuma baka ma san wani abu ba. Su kansu dabbobin ma fa yanayin yanki yanki ne, kowane yanki akwai irin dabbobin da ke rayuwa a wajen. Hatta biri wannan naka, yanayin birin Afirka ya sha bamban da birin da ke wajen nahiyar Turai. Wani ma an ganshe kace ba birin ba ne, kuma shine. Kowanne yanki akwai irin ababen da Allah ta'ala izba a wannan wurin. Allah ya ce wa tasrifir riyahi, da kai komo na iska, wasahabil musakhkhar, ga kuma girgiji wanda yake abun horewa, baina sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa. Kaji wata gwaninta ta Allahu, shi girgiji ba sama yake ba, ba ƙasa ba, in between ne, baina sama'i wal ardi ne. Shi yasa idan jirgi ya daga za ka ga me ya sharce shi, ya shanye kene, yana tsaka tsaki ne. Kai kanka kuma idan kai koli in ka kallo ƙasan za ka ga yadda kake kallon sama kake kallon ƙasa. Ka ƙyale Allah da hikimarsa. Allah ya ce duka wannan fa la'ayatin, akwai abun kula, akwai ababen lura, amma ba ga kowa ba, liqaumin yaqilun, sai ga masu hankali. Duk wanda ya kasa gane girman Allah bai da hankali. Muna faɗa, muna ƙara jaddadawa, masu cewa ba Allah mahaukata ne, ba su ma san kansu ba, kuma su kansu ƙarya suke yi. Wallahi duniya ba wanda zai ce maka babu Allah a zuciyar shi ya cewa ba Allah, shi kanshi ya san akwai Allah, sai dai musu, sai dai jidali, sai dai jayayya, sai dai gardama, sai dai taurin kai irin na ɗan adam. Shi kuma dama Allah ya riga shi ɗan adam. Innal insana li rabbih lakanud wa innahu ala zalika la shahid wa innahu li hubbil khairi la shadid. Ba zai gane kuransa ba sai an fitar da shi. Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur. Allah ta'ala ka kai mu da imani. Allah ta'ala ce mene gaba? Ala rahma wa minan nas.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
Na'am.
والذين آمنوا أشد حبا لله.
Kuma
ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Na'am.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Me ya faru?
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا.
Kazalika.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم.
Gashi kuwa.
وما هم بخارجين من النير.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce wa minan nasi, daga cikin mutane, duka ba kama suna, wanda duk ya tsargu da shi ake. Wa minan nasi, daga cikin mutane ana samun man yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai wanda yake rukun kishiyoyi kuma da bayan Allah. Suna da iyayen giji, suna da iyayen gidan da suke bautawa kuma da bayan Allah. Yuhibbunahum, suna son waɗancan iyayen gijin nasu, ka hubbillahi, kamar yadda suke son Allah. Ma'ana idan Allah zai ce ayi kaza, iyayen gidansu za su ce kar ayi, to ba za a yi ba. Ka fahimci abin? Allah ya ce ayi, amma ogansu ya ce kar ayi, ba za a yi ba. To kaga kenan umarnuwa suka ɗabbaka na ubangidansu sun aje na Allahu. Allah na buƙatar ayi, amma ubangidansu baya buƙatar ayi, saboda haka ba a yi ba. Dan uwa, kar wani ya hana ka bautar Allahu, kowaye. Bautar Allah sunanta bautar Allah. Allah ka ba mu ikon bauta maka da daɗi ba daɗi. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan Yuhibbunahum ka hubbillah. Allah ta'ala ce wallazina amanu, su ko waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, sun fi tsananta soyayyarsu da ƙaunarsu ga Allah fiye da kowa. Idan aka ce Allah ya ce, to ba sa sauraron kowa. Allah ce to ka yi haƙuri, ka sha kuruminka, su waɗancan za su gane kuransu. Walau yaral ladina zalamu, walau taral ladina zalamu, da za ka ga waɗannan da suka yi zaluncin nan, idh yarawna al'azab, lokacin da suka ga azabar da Allah ta'ala ya tanada masu a wannan ranar, sun fahimci cewa annal quwwata lillahi jami'an, lalle ƙarfi da dubara duka mallakar Allah ne baki ɗaya, wa anna Allah shadidul azabi, kuma lalle Allah mai tsananin azaba ne a wannan ranar. Da kaga halin da za su samu kansu a ciki, da kai baka yi fatan shiga wannan yanayin ba. Yaushe ne abin zai faru? Allah ce iz tabarra allazina tubi'u, ka gaya masu lokacin da allazina tubi'u, waɗanda aka bi, za su yi bara'a, za su barranta, za su yi ba mu ba min allazina taba'u, waɗanda suka bi su. Manya za su ce maƙanana, ina ruwanmu da ku? Ranar kiyama kin, ina ruwanmu da ku, me alaƙar mu da ku? Allah kar ka sami haka. Allah ce ka san dalilin bara'ar? A'a, wa ra'awul azaba. Allah ce azaba ce suka gani kiri-kiri, sun ga dil, sun ga zahiri, sun ga tabbas abin da ake faɗa masu suna cewa ƙarya, gashi sun ga shi zahiran. Allah ce wa taqatta'at bihimul asbab, gashi ko a wannan ranar duk wasu dalilai, duk wasu wata dangantaka ko wata alaka da ke tsakaninsu sun yanke. Dama can kila abin da yasa kake ganin girmansa, kila tarin rawanin ne, to babu rawani a wannan ranar. Kila gemu ne, to babu. Kila wando ne aka ɗage, babu. Kila ƙaton carbi ne hakan nan kafce ce, to babu. Ka gane ai. Kila wata ƙatotuwa kujera ce ta mulki, ga wasu ƙatti kikin kikin na biye da shi suna ta mazurai saboda wannan ne. To duk kowa ta kan shi yake a wannan ranar. Wata qatta'at bihimul asbab, duk wani dalilin da ya hada wani da wani ranar kiyama sai ya yanke, inji Allah. Babu a wannan ranar. Wa qala alladhina taba'u, waɗanda suka yi da'a, mabiya ƙanƙananan, za su ce to haka aka yi, ce eh, su ce to ai kuwa an kuskure. Lau harful imtina al-imtina, lau da bisa kaddarawa anna lana karra, da dai a ce za mu koma duniya juyawa ɗaya tak, ɗaya juyawa ɗaya, da dai za a mai da mu can. Fa na tabarra'a minhum, da mun yi ba mu ba su, kama tabarra'u minna, kamar yadda yau suka ci ba ruwansu da mu ma da mun rama. Ha, da na sani, ha doro ce ai daga baya take. Allah ce kazalika, yadda kaji hakan nan fa, yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, haka dai Allah yake nuna masu ayyukan su matsayin nadama, asara a gare su. Gashi kuwa wa ma hum bi kharijina minan nar, wuta ce dai sun riga sun shiga, ba su ba fita. Dan uwa, ka ji tsoron Allah, kar kama Allah laifin da zai kai ka wuta. Dukkanin abin da Allah ya ce ayi, to ka yi ƙoƙarin kamanta bakin iyayenka. Abinda Allah ya ce ka bari, dan uwa, ƙaurace masa. Duk wani wanda ya gaya maka ka yi abin da ka ga dama, aljanna mai rabo za shi, to tabbas kam aljanna mai rabo za shi. Wannan zahiri haka yake. Ba kowa Allah ya kaddara ma shiga aljanna ba sai wanda Allah ya zaba. Wuta kam Allah ya kaddara cewa sai ya cika ta makil, aljanna kam ƴan kaɗan ne za su shiga. Eh, walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Akwai alƙawari tsakanin Allah da jahannama cewa sai ya cika ta makil. Jahannama Allah sai ya cika ta, aljanna fa ba inda aka alƙawarin za a cika aljanna. Shi yasa za mu shiga mu wataya, za mu shiga mu wataya insha Allah ta'ala. Eh, za mu fantama, ka gane ai, za mu eya ne ake cewa ko mene? Eh, Allah kai mu da imani, Allah kai mu da arzikin cika da imani. Dan uwa, idan ka kare wannan rayuwar, ka kare wannan rayuwar, ka kare wannan rayuwar baka samu aljanna ba, ƙarshen dan asara dai kai.
Musamman a yanayin da muke ciki yanzu, a ce ɗan Afirka wanda ya rayu a Najeriya, a Najeriya ma a wani yanki, a wani yankin ma a wani yanki, a wani yankin ma a wani yanki, kuma ya ƙare rayuwar shi bai samu aljanna ba, wallahi yayi asara. Ɗan uwa, mu tashi mu nemi aljanna wajen mai aljanna, shine Allahu, ba wani mai ita sai Allahu. Allah ta'ala ka azurta mu da samu. Allah ya kira masu mutanen duniya ya ce mini aran ma.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Kuma Na'am.
إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Kuma
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. أولو كان آباؤهم لا يأكلون شيئا ولا يهتدون.
Kuma
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء.
Sifar sufa.
صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah ya ba da lada. Ya ayyuhan nas, ya ku mutanen duk duniya, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Allah ta'ala ce ku ci daga abin da ke ban ƙasar nan halal mai daɗi. Halal, ɗan uwa, kar ka wuce halal, kar ka ci haram, kar ka ci haram, kar ka ci haram. Tayyiban mai daɗi. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku kuskura ku bi mazane zane da rudu irin na shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shaytan makiyinku ne, kuma a kiyayyar a fili yake muku ita, ba a ɓoye ba. Innama, abin sani kawai, shi shaytan ya amurukum bisu'i, yana umurta ku da aikata munana ayyuka ne, wal fahsha'i da alfasha, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Kuma ƙarshen tunzirin da shedan zai sa ku yi shine ku riƙa ma Allah ƙarya. Ka faɗa abin da baka da ilimin sa game da Allah, ka ce haka Allah ya faɗa, alhali ƙarya kake. Masu ire-iren waɗannan ƙarerakun suna muntulowa suna faɗan cewa ga abin da Allah ya faɗa, alhali ƙarya suke yi. Wa iza qila lahum, idan aka ce da su ittabi'u ma anzalallah, ku yi da'a wa abin da Allah ya saukar, qalu, zaka ji sun ce bal a a nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu dai za mu yi da'a, za mu bi abin da muka riski iyayenmu na yi. Ai ka san mu ƴaƴan ilimi ne, ai mun gaji ilimi gaba da baya. Ai malam malam wa, in ana maganar Allahu ba a maganar kowa. Allah ta'ala ce awalau kana aba'uhum, shin za su bi iyayen nasu ko da iyayen nasu la yaqiluna shay'an, ba sa fahimtar komai, ba su da hankalin komai, wala yahtaruna, ba su kan shiriya, za su bi su akan hakan? Allah ta'ala ce wa masalul ladina kafaru, misalin waɗanda suka kafurta, ka masalil ladhi yan'iqu, kamar misalin wanda yake furici ne bima la yasma', da abin da baya ji, illa du'a an face kira wani da'a da kiranye, duka abu ɗaya ne, du'a'u da nida'u, roƙo da kira, duka dai abu ne. Allah ta'ala ce summun, sun zama kurame, bukumun, sun zama bebaye, umuyun, sun zama makafi, fahum la yaqilun, ga sunan batun hankali ba su da. Allah ka raba mu da rashin hankali. A waye gari ka zama kurma. Waye kurma? Shine wanda ya kasa sauraro na zancen Ubangiji. Ka zama bebe. Waye bebe? Shine wanda ya kasa furta kalaman Allah, ma'ana kalamun lahi, karanta alkur'ani ya gagare ka matsayin ka na musulmi mumini. Dan uwa, kana da matsala, ka zama bebe kenan. Waye makaho? Makaho wanda in ya buɗe idan sama bai ganin ayoyin alkur'ani, baya ganin su, ko ya kalle su yana masu kallon haka haka ne, yadda ka san agwagi sun yi kai komo a wuri, yaya zaka iya gane sawun? Wallahi akwai waɗanda ba sa iya gane ƙur'ani fa yadda ka san sawun wannan abin, wallahi haka suke ma ƙur'ani kallo.
Ba su iya ba. Mutum ya ɗauka ya duba ya duba ya ce Allahu akbar. Lalle kan Allahu akbar, ba wanda ya ka Allah girma kan, amma kai kam ka gane girman Allah ran da ya kama ka. Ba ma za ka gane girman ran da ya kama ka. Ɗan uwa, ka koma makaranta. Har yanzu ba a makara ba. Ina faɗa mana ba mileti ba. Wanda ya makara shine wanda bai tashi ba, amma har yanzu ƙofa buɗe take. Ɗan uwa, koma ka koyi karatun Alƙur'ani. Ba a yi ka ba sai dan karatun Alƙur'ani na ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma ƙarshen bautar Allah duka in ba Ƙur'ani Allah baya so. Shi Ƙur'ani shine jagora na bautar Allah kwata. Wallahi duk abin da aka bautawa Allah da shi idan ba a sa Alƙur'ani ba, to an yi wani abu ne. Ina ga maka wannan shine ƙarshen saƙo wanda Allah ta'ala ya saukar ma annabinsa, annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala ka ƙara mana biye ga wannan saƙo. Allah ka ƙara mana imani da shi. Allah ka ƙara ganar da mu shi saƙon. Allah kuma ka ba mu ikon aiki. Sadaqallahu alazim. Abin da muka karanta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Yan kasuwan marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jari hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara masu. Yan kasuwa da suke zuwa a cikin shago na haya, Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zama a cikin nasu, Allah ƙara masu. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanci salatin Annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abinda muka roƙa, Allah ta'ala ya karɓa mana.